Antin Yara, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu da zuwa tashar kyama. Littafin Antin Yara, littafi na biyu. Yayin da littafi na farko mun dakata ne daidai inda Manisha ke tambayar direba ɗin shi, "Kaga gidansu?" Ya ce, "No sir. A shop ɗin babanta ta ce in tsaya, shi yasa." "Ina ne shop ɗin?" Nan yayi wa Manush ɗin kwatance. Manush ya ce, "Good, shikenan, kana iya tafiya." Shi ma side ɗin shi wuce, amma dai ba ta falon su. Mom nashi ba ta falon mom ɗin su ya bi ba, ta ɗayan gefen ne ya je watsa ruwa ya kwanta yana tunanin Apple. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, Sadnas da Hamaji Muhammad su ne suka rubuta labarin, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Zaliha Zizi ita ce ta ɗauki nauyin labarin. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ita kuwa Maryam, tun bayan rabuwarsu take ta tunanin haɗuwansu na yau. Ta ji daɗi sosai da ta ga ma yana ba da sadakan nan. Gashi handsome guy, musamman ma brown eyes nashi, sai ta lura ma baya son dariya sosai sam. Manush ne a falo da mom nashi da kuma Mihar. Yana zuwa ya ce, "Mom, jibi fa zan tafi Abuja saboda aikina da ogan mu yayi, kuma zan kai one week kafin ma na dawo, ya aikin." Mom ta ce, "To, Allah ya taimaka, Allah ya kare." Ya ce, "Amin." Sai Mihar ta juyo wayanta na ƙara a cikin ɗaki. Da sauri sauri ta miƙe. Manush yana binta da kallo ya ce, "Mom, dama akwai wata yarinya da na gani ne, shine nake so dan Allah sa ni addu'a, in alkhairi ne to Allah ya tabbatar." Daɗi sosai mom ɗin ta ji, ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya tabbatar da alkhairi, lallai mahaifinka zai farin ciki da jin haka." Manush ya ce, "Amin mom, na gode, ni zan fita." Ta ce, "To, Allah ya kare." Ya ce, "Amin." Sannan ya fice tare da gas nashi. Ba su tsaya ko ina ba sai hospital ɗin inda Muhammad yake aiki. A ofis ya samu Muhammad ɗin, bayan sun gaisa ne ya ce, "Ya ne? Ina zaka je haka?" Manush ya ce, "Ina so da Allah ka min rakiya ne gun surukina." Dariya Muhammad ya ce, "Da wuri haka?" Manush ya ce, "Ban ƙi mata kan Marwan ba, dan ban bi ta kan shi ba, dan na san ma bai da lokaci a yanzu, shine kake min tsiya ko? Oho, to na jin." Muhammad ya ce, "Ai ni ma aiki nake, sai dai kawai ka nemo naji, na san he is free." Manush ya ce, "Wallahi zan maka rashin mutunci, ka tashi mana." "To fa prince, da zafin ka irin na sojoji, to mu je, kar tsumin naka ya tashi yanzu ka sa ni tsallen kwaɗo." Dariya Manush ɗin yayi, sannan Muhammad ya ce, "Bari na yi wa nurse ɗin wancan magana, zan same ka a waje, ka je ka jira ni." Bayan Muhammad ya fito ne ya ce, "To, kana nufin in bar mota na kenan?" Manush ya ce, "Eh." Sannan suka wuce NNPC suka ɗauki Musin, dan shine ma accountant general a gun yake aiki. Mota uku ce sai kuma maje suka ɗauka a gida, amma banda Marwan, shi banka ne, san ma babu lokaci. Don haka suka sallami mota ɗaya suka tafi da guda biyu. Shi dai wannan direban da ya kai Maryam shine yake musu jagora har suka isa. Cikin sa'a kuwa shagon a buɗe yake. Maryam ce a ciki tana ta fesawa flowers ɗin ruwa, tana sanye da Toyota Hima Milk Color. Dogo ne har ƙasa kuma mai hannu. Haka ma iya ganin kayan da yake jikinta. Da sauri sauri ta fito don a tunaninta fulawa aka zo saya. A hankali suka fito, Majid ne ya fara yin sallama tare da sannan suka fito da irin sarin Indiyan nan na maza jajaye, sai bin su da kallo take har ta hango Manush ɗin. Wannan fashi fari ne a jikinsa, duk wanda ma ya gansu dole su burge shi. Dan murmushi kaɗan ta yi tare da amsa sallamar Majid, ta ce, "Sannun ku ko?" Majid ya ce, "Yauwa." Sai ta ce, "Ina kwanan ku?" Suka amsa lafiya, amma Majid bai amsa ba, kallonta kawai yake yi. Bayan sun gaisa ne ta ce, "Lafiya dai ko?" Musin ya ce, "Lafiya lau, mun zo sayar fulawa ne." Ta ce, "Fulawa kuma? Ai na ga kuna tare da mai sayarwa." Muhammad ya ce, "Eh, haka ne, amma mu naki muke so." Murmushi ta yi wanda yake ƙara mata kyau ba tare da ta ce masa komai ba. Majid ya ce, "Zan iya sanin sunanki? Dan ni dai sunana Majid." Ta ce, "Ni kuma sunana Maryam, amma antin yara ake kirana." Majid ya ce, "Wow, Maryam, babban suna." Musin ya ce, "Lallai yanzu mun zama sabon M's kenan." Bata gane maganan Musin ɗin ba, amma sai ta yi shiru. Muhammad ya ce, "Me yasa ma ake kiran ki da antin yara?" Ta ce, "Yara ne suka sa min sunan." Majid ya ce, "Alama ya nuna kina son yara kenan ko?" Murmushi ta ce, "Eh." Majid ya ce, "Mun zo gurin mahaifinki ne." Ta ce, "Okay, ya je gida, amma ina ga yana hanya zuwa nan." Musin ya ce, "Ni dai sunana Musin, wannan kuma Muhammad." Sai ya nuna Manush da yake tsaye yana waya da Mihar, tana cewa, "Wato bro, shine ma ka tafi ko sallama babu ko?" Ya ce, "Wannan kuma ai sai dai ya gaya miki da bakinsa." Murmushi ta ce, "Lallai fa dukkanin ku M's." Musin ya ce, "Eh, shi yasa ma na ce yanzu mun zama sabon M's kenan. Akwai ɗayar mu shi ma Bai samu zuwa ba, sannan akwai ƙanwar mu, ita ma M ce. Dariya ta wanda ya bayyana fararen haƙoran, ta ce, "Masha Allah." Manushi ya gama waya yana binta da kallo, ya ce, "Ni ai bata gaishe ni ba, bare ma an gaya mata sunana." Kanta na kawar ta kawar gefe kawai tana murmushi, ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Sai da na roƙa." Shiru ta yi, ta ma rasa me za ta ce masa. Majid ya ce, "Tun da dai ta gaishe ka, ai sai ka amsa shikenan." Ya ce, "To lafiya, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau. Ko dai za ku ƙarasa ne? Na ga ma har yanzu ma bai dawo ba, wataƙila ma akan hanya kuke ko?" Muhammad ya ce, "Eh, ta ina ne gidan?" Ta ce, "Hanyar nan dai za ku bi ku miƙe, duk wanda kuka gani a hanya ku tambaye shi gidan sa antin yara, zai nuna muku." Majid ya ce, "To mun gode, amma ke kaɗai a nan ba kya tsoro?" Ta ce, "Tsoro kuma? Ai babu komai," tana murmushi. Musin ya ce, "To Maryam, antin yara, bara mu je, idan ma muna dawowa zan siyi flowers ko?" Dariya ta ce, "To sai kun dawo din." Sannan ta shige, su kuma suka shige mota. Shi ko Manushi ya matso kusa da ita yana kallanta. Kunya sosai ta ji, ta ce, "Kai ba za ka bi su ba ne?" Ya ce, "Zan tafi, amma ina so da Allah in yi miki tambaya kafin tafi." Ta ce, "To ina jin ka," amma kanta na kallon wani gun. Ya ce, "Akwai wanda ma ya sallama a gidanku ne a kanki?" Shiru ta yi tare da kallon shi cikin kunya, ta ce, "A'a, amma ban sani ba ko ta gun babana." A hankali yake magana, ya ce, "Akwai wanda yake zuwa wurinki yanzu?" Ta yi saurin mayar da kanta gefe, ta ce, "A'a." Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, na gode anti, sai mun juyo." Shiru ta yi, bata ce masa komai ba. Ya wuce ya shiga mota suka tafi, tana ta bin su da kallo, tana jin farin ciki a ranta, komai dalili oho. Har ƙofar gidan aka kai su tare da yin sallama da Alhaji Muhammad Atta. Ya fito ne dai ya ga dai baki dan ma bai san su ba, da sauri sauri suka sunkuya dan gaishe shi, amma da yake mahaifin nata mai ilimin addini ne, sai ya ce, "A'a, a'a, kar ku sunkuya, kar ku sunkuya min wallahi, ku miƙa, ku miƙe dan Allah, kun ji?" Daɗi sosai suka ji a zuciyarsu ko suka ce lallai akwai sunna a gidan nan. Bayan sun miƙe ne ya ce, "To bismillah, ku shigo ko." Suna biye da shi a baya har falon shi, inda ya musu nuni da kujera suka zauna, sannan suka gaggaisa. Mahaifin Maryam ya ce, "Sai dai fa ban gane ku ba wallahi." Wani yaro ne ya shigo da sallama tare da kawo musu faro wata mai sanyi, yana ajewa tare da gaisuwa ya fita. Muhammad ya ce, "Eh baba, abokinmu ne ya zo neman izini akan Maryam." Baba ya ce, "Allahu Akbar, ayya kuma san Maryam bata gaya min da za ku zo ba wallahi." Muhammad ya ce, "Eh gaskiya ita kanta ma bata san mu ba. Mu dai mun ganta ne sai muka yi tambaya akan ta, shine muka zo, amma dai dan in sun taɓa haɗuwa da shi, sun taɓa haɗuwa dai da shi abokin namu." Baba ya ce, "Allah sarki, to babu damuwa. An muku izini, za ku iya zuwa a nan. A nan kuke ne?" Muhammad ya ce, "Eh, muna nan a cikin Jimeta tare da iyayenmu. Ni sunana Muhammad, wannan Majid, wannan Musin, sannan abokinmu kuma Manush." Baba ya ce, "To alhamdulillah, babu komai, Allah ya tabbatar da alkhairi." Suka amsa da amin. "Baba, mun gode sosai." Sannan ya tashi ya shiga cikin gida gun maman Maryam din, ya gaya mata cewa ta zo su gaisa. Himar ta sanya, baba yana gaba ta tsuguna daga waje, shi kuma baba ya shigo cikin falo ya ce, "Ga mahaifiyarta, ku gaisa." Sun koyar da kai kawai suka yi ƙasa dukkanin su suka ce, "Ina kwana mama?" Ta ce, "Lafiya, kun zo lafiya?" Suka ce, "Lafiya lau." Ta ce, "To madalla, sannun ku da zuwa." Suka ce, "Amin, sannu sannu mama." Sannan ta shiga ciki maman, ba tare da sun ga fuskanta ba. Majid da Musin suka ɗauki ruwa suka ce, "To baba, mu za mu tafi." Baba ya ce, "To madalla, mun gode sosai, Allah ya kiyaye hanya, ku gaida gida ko?" Suka ce, "Amin baba." Sannan suka fita, baba ya bi su har ƙofar gida sannan ya koma ciki. A jiyan zuciya Manush ɗin ya sauke, suka kalle shi suna murmushi. Angon Maryam. Dariya ya sannan ya ce, "Majid, kira mana yaran can mana." Take suka zo, Musin ya buɗe buɗin mota, yara suka dinga shiga da kayayyakin gidan su Maryam. Bayan sun gama ne baba ya fito ya ce, "Haba ku har da wani ɗawainiya haka? To Allah ya saka da alkhairi, mun gode." Suka ce, "Babu komai baba." Sannan baba ya koma gida. Yaran kuɗi Majid ya rarraba musu ₦100 100 sabbi, sai godiya suke masa da murna, sannan suka tafi. Antin yara ko shiru ta ga baba bai dawo ba, bare kuma su Majid. Can sai ta hango motar su na zuwa. Bayan sun iso ne sai Musin ya fito ya ce, "To ina fulawa na?" Ta ce, "Wanne kake so?" Ya nuna wani ya ce, "Wancan." A natse ta je ta kawo mishi. Ya ce, "Nawa ne?" Ta ce, "500 ne." Ya ce, "To a bani guda biyu." Nan ta sake kawo mishi. Daidai lokacin su ma suka fito, sai Musin ɗin ya karɓa tare da bata 1000. Ta karɓa ta ce, "To na gode da cinikin." Ya ce, "Babu komai, ni ke da babu komai, na gode da sayarwa ne ma." Dariya ta yi. Muhammad ya ce, "Mun gode fa antin yara, ko kuma in ce antin mu, mu za mu wuce to." Ta ce, "Babu komai, to Allah ya kiyaye hanya ko?" Suka ce, "Amin." Sai Musin ya miƙa wa Manush ɗin fulawa ɗaya, ya karɓa yana kallon Musin ɗin. Sannan ya miƙa wa Maryam ɗayan, amma bata karɓa ba. Ta ce, "Ya kuma kake bani?" Ya ce, "A karɓi sai in gaya miki." Ba musu ta karɓa, ya ce, "To dukkaninku ina so ku shinshina fulawan nan.
Sannan ya shige mota suka bar su su biyu riƙe da fulawa. Manush ya kai hancinsa kan fulawan yana kallon gefe. Murmushi ta yi tare da kai fulawan kusa da hancinta, ta ce, "Ni dai ban ji komai ba." Manush ya ce, "To ni na ji." Ta ce, "Me kenan?" Ya ce, "Soyayyar ki," tare da ajiye mata fulawan yana murmushi ce, "Ina wayar ki?" A gefen ta ya hango Infinix Hot Note. Ya ɗauka ya sa namban shi, ya yi flashing wayan shi, sannan ya ajiye mata wayan. Ya ce, "Sai kin ji ni ko, anti?" Murmushi kawai take yi tana riƙe da fulawa. Suka sauke gilas ɗin mota tare da cewa, "Bye, anti." Murmushi sosai ta yi ta ce, "To, na gode." Kamar dai haɗin baki suka ce, "Kar ki mana godiya. Idan ma kin samu hali ki taimaki mutum uku, su ma kuma ki ce su taimaka wasu uku." Suna mata murmushi sosai, ita ma haka. Shi kuwa Manush hannu ya ɗaga mata, bata san ma lokacin da ta ɗaga masa nata ba suka tafi. To, Maryam ta tsinci kanta da bin motarsa da kallo, tana murmushi tare da ajiye fulawan hannunta, ta kenan neman izini suka je gurin baba akai. Manush kuwa murmushi da jin daɗi kawai yake, su Maji suna ta yaba kyawu da natsuwa irin na Maryam. Musin ya ce, "Gaskiya abokina ka yi sa'a, don wallahi ganin Maryam ya fi jinta." Muhammad ya ce, "Sosai kuwa, mu ma dai Allah ya sa mu samu kyawawa kamanta." Dariya Manush ya ce daidai nan wayansa ta fara ringing. Majid ya ce, "Ko dai Maryam ɗin ce?" Manush ya ce, "Haba kai kuwa, me ka ɗauka kenan? ‘Yar gaggawa?" Majid ya ce, "No. Ni dai ban ce ba." Manush ya ce to. Ya sa waya a kunne tare da cewa, "Hello abokina, ya aka yi ne?" Maryam ya ce, Marwan ya ce, "Ya labarin za ku bani mana? Mun samu karɓuwa kuwa?" Manush ya yi dariya ce, "Kai dai ka sani kuma." Marwan ya ce, "A'a, congrats dude. Kai dai samo min friend nata ko? Sai ka sama min nima." Dariya suka yi da yake suna iya jiyo abin da Marwan ɗin yake cewa. Musin ya ce, "Mu ma da muka je ba mu samu ba, bare kuma kai." Dariya Marwan ya ce, "To ai abin rabo ne." Muhammad ya ce, "Sosai. Har yanzu ma dai rabon namu ma bai rantse ba tukunna. Kaga Majid ma da yake ɗan iska ne sai dariya yake mana, wai shi ai yana da muhar." Marwan ya ce, "Rabu da shi, ba laifinsa ba ne. Kaftin ne ya bashi ai, tunda dai ya ce ya bashi miyar tun da wuri. Anyway, sai kun iso ko? Ban ji." Musin ya ce, "Abokina, aure kawai nake so ni ma, shi yasa ka ji ni silent." Dariya suka yi, sannan Marwan ya katse wuri yana dariya. Mahaifin Maryam sai da ya raba wa makwabta abin alkhairi da su Manush ɗin suka kai, sannan ya raba wa yaran da suka shiga da kayan, sannan ya koma shop ɗinsa. Maryam ta ce, "Sannu baba." Ya ce, "Sannu ‘yar baba. Bakin da suka zo yasa ban zo da wuri ba, sun zo neman izini a kanki." Shiru Maryam ɗin ta yi, dan ma kunya da ya kama ta ce, "Baba, zan iya tafiya gida?" Ya ce, "Eh, je ki." Sannan ta bashi kuɗin cinikinta sai ta tafi tana mai jin kunya. Ko da ta isa gida mahaifiyarta ta gaya mata komai tare da alkhairin da suka kawo. Murmushi kawai ta yi tana bin kayan da kallo. Wayarta ta ce ta soma ringing. Ko da ta duba namban Manush ne, sai ta tashi ta shiga ɗakinta tare da ɗaukan wayan ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam, anti." Murmushi ta dan ta san shi ne sai ta ce, "Na'am. Kun isa lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau. Ya muka barki?" Ta ce, "Lafiya, mun gode fa. Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin." Ta ce, "Ina su Majid?" Ya ce, "Duk sun nan wuce gurin aiki. Dama akan aikin su na tattaro su." Ta ce, "Ayya." Ya ce, "Ba za ki tambaye ni sunana ba ko?" Murmushi ta ce, "Eh, ina sauraro." Ya ce, "A'a, ai bai ki tambaye ni ba." Shiru ta yi tana murmushi a hankali. Manush ya sake kiran sunanta, "Anti?" Ta ce, "Na'am, ina sauraron sunanka." Ya ce, "Sunana, ina sauraron sunan." Ya ce, "Sunana Maryam." Dariya ta yi wanda shi ma ya sa shi dariyan, sannan ya ce, "Eh mana." Ta ce, "Maryam, ai sunan mata ne ba na maza ba." Haka ta faɗa masa. Ya ce, "Sunana Muhammad Manush, mu biyu ne a gun iyayenmu, ni da ƙanwata Mihar. Sannan ni soja ne, amma friends ɗina suna kirana da Prince. Wannan shine labari na taƙaice." Dariya sosai Maryam ɗin ta yi don yadda ya yi bayanin shi da sauri-sauri. Ta ce, "Masha Allah, yanzu kai ɗin soja ne?" Ya ce, "Ban yi kama ma da su ba ko?" Ta ce, "Gaskiya kam." Ya murmushi ya ce, "To, ai ƙaramin soja ne ni, ba babba ba, shi yasa." Murmushi ta yi kawai bata ce masa komai ba. Ya ce, "Anti, ya kika yi shiru? Ko na dame ki ne?" Ta ce, "A babu komai." Ya ce, "To ke fa?" Ta ce, "Sunana Maroon. Ni kaɗai ce a gun iyayena. Na gama secondary school, muna jiran result." Manush ya ce, "Okay to, Allah ya sa mu ga alkhairi." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Su waye friends naki na kusa?" Ta ce, "Rashida Muhammad, Amina Babale, Samira Jauro da Zahida Abba." Ya ce, "Eh, duk a jirin suke?" Ta ce, "Rashida da Samira suna Jire, Zahida tana Jimeta, Amina kuma tana Yola." Ya ce, "Okay, kuma ku biyar kenan kuma?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To duk ki gaishe min da su ko, please." Ta ce, "Za su ji, na gode." Ya ce, "Okay, bye." Ta ce, "Bye," tare da katse wayan ta sauke ajiyar zuciya tana murmushi. Miyar ta ji dai Bro Manush yana waya, kuma mata san da mace yake yi. Abin da ya dame ta sosai, sai ta kira Lubuna a waya ta ce, "Ƙawata, gaskiya kina sanya da yawa wallahi, kuma wallahi na hango babbar matsala." Lubuna ta ce, "Kamar ya matsala?" Miya ta ce, "Ina tunanin fa kamar Bro Manush ya faɗa soyayya da wata, dan kamar ma na ji suna waya. Ya kamata fa ki mishi magana yanzu, gaskiya gaskiyar magana kenan, kada a samu matsala." Hankalin Lubuna in yayi dubu ya tashi, ta ce, "Gaskiya kike, gaskiyar ki ce Miyar." Miyar ta ce, "Wallahi kuwa." Lubuna ta ce, "Please dan Allah Miyar, ki tambayi Majid tunda saurayin ki ne. Please dan Allah, kin san babu yadda zan yi in tuntuɓi Bro Marwan da irin wannan zancen, amma tunda ke budurwar Majid ne, dan Allah please Miyar." Miyar ta ce, "A ba komai, zan tambaye shi, amma duk da haka you have to do something, friend." Lubna ta ce, "Sosai ma kuwa, zan yi bakin ƙoƙarina, na gode, bye." Bayan sun gama waya ne Lubnan ta ciza baki tana cewa, "Ina, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda ma ta yi ƙoƙarin shiga tsakanina da Manush, wallahi sai ta ɗauki mummunan mataki a kanta, ko ƴar gidan uban wace ce ita, ba zan yadda ba." Yau ne Manush zai tafi Abuja, yana sanye ne da kakin sojojinsa, ya yi matuƙar kyau, ya fito da ayar wata ‘yar ƙaramar kit ɗin shi a hannu, ga kuma bindiga a aljihunsa. Ya ce, "Mom, zan wuce, a mana addu'a." Ta ce, "To, Allah ya kare ka, ku kula da ibada, sannan ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kaji?" Miyar da take gefe ta ce, "Mom, kullum sai kin gaya mishi haka, ai ya zauna a kan shi yanzu kan." Ta ce, "To, ai addu'a ce, kuma ma ɗan adam ajizi ne." Manush ya ce, "Amin mom, rabu da ita, yaran ta ce." Miyar ta ce, "Wallahi bro, ni ba yarinya ba ce, I'm a big girl." Dariya suka yi duka suka rako shi har ma waje, direba ya ja suka tafi airport. A hanya ne ya kira Maryam ya ce, "Anti, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, ya mutanen gida?" Ya ce, "Lafiyan su lau, yanzu ma na baro su, ina hanya ma zan tafi Abuja, sannan zan yi one way kafin in dawo. Kar ki ga shiru fa ban zo ba." Ta ce, "Okay, to Allah ya kiyaye hanya, Allah kuma ya bada sa'a tafiya." Ya ce, "Amin anti, thank you so much." Ta ce, "Welcome." Ya ce, "Ki kula min da kanki, kin ji?" Ta ce, "To, na gode." Ya ce, "Okay, bye." Sannan ya katse wayar. Ita kuwa Maryam sai ta tsinci kanta da son ma sake ganin shi, don a ɗan lokaci ƙanƙani da suka haɗu, amma sai ta ji tana son shi sosai a ranta. Don tun da take babu wanda ya taɓa zuwa ya ce yana son ta, sai dai ta ji yara suna cewa, "Anti, ai wane ya ce mana ke ce matar shi," ko kuma wane ya ce ke zai aura, amma babu wanda ya taɓa sallama a gidansu sai Manush. Lubuna ce kwance a ɗakinta da ya sha kayan duniya tana tambayar Miyar a waya, "To ya ake ciki ne?" Miyar ta ce, "Wallahi da gaske, amma ni ma Majid ya ƙi gaya min, mom ne ma na tambaya take ce min wai har sun je neman izini a Gire yanzu haka." Ran Lubuna ne sai ta fasa yake, ta ce, "Shikenan, nagode." Miyar ta ce, "Bro Manush ya yi tafiya yau kuma ma zai jima, don haka ma ki shirya, don Allah yana dawowa sai ki zo." Ta ce, "Insha Allah Miyar, na gode." Sannan suka sallama. Hankalin Lubuna in yayi dubu ya tashi, sai ta ce, "Wallahi dole ne in fara shige-shige gun malamai don samo ma kan Manush ko ta halin kaka, ko ma wace ce wannan yarinya zan ganta, ai kuma zan ga da mai matafi ne, kyau ne ko shi ko gashi ko hasken fata ko kuma dukiya ko ma dai menene, wallahi zaki ci ubanki tunda dai kika shiga tsakanina da masoyina." Manush yana isa ya kira mom nashi, sannan ya kira Maryam ya ce, "Anti, na isa lafiya." Kunya ta ji sosai don ma bata kira shi ba. Ta ce, "To alhamdulillah." Ya ce, "Baki damu da ni ba ko anti? Gashi ko kira na ma baki ba." Ta ce, "I'm sorry, ba haka ba ne." Ya ce, "To menene?" Ta ce, "Kai haƙuri, zan gyara." Daɗi ya ji sosai, ya ce, "To babu komai, I love you." Kunya ta ji, ta yi shiru tana jin sa. Ya kira sunanta, "Anti." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Baki ci abin da na ce ba ne?" Ta ce, "Me too." Tare da katse wayan da kunya, dan kunyan da ta ji. Shi kuwa me zai yi in ban da dariya? Sai dariya kawai. Antin yara ne take koya musu karatu a cikin gidansu, don har ma blackboard babanta ya mata don koyar da yara. Gidan nasu ɗan madaidaici ne, ba wani babban gida ba ne, gida ne dai wanda ba za a rasa ba. Amma dai ko da yaushe gidan tas yake. Tsakiyar gidan fulawa ne na silinti, sai shimfiɗan ƙatuwar tabarma ana karatu. Marwan ne a hanya zuwa Gire duba abokinsa da baya da lafiya. Ya kira Manush a waya, amma dai ya yi ta ringing dai bai ɗauka ba. Bayan ya je sun ɗan taɓa hira ne sai ya mishi sallama ya kama hanyar komawa. Kiran sallah ya ji muryan ƙaramin yaro, nan da nan imani ya ƙara ratsa Marwan, ya ce, "Kai, bari dai na ƙarasa kawai dai na yi la'asar tunda dai an kira." Har gun masallaci ya isa, ya faka motar shi a gefe, sai ya hango wasu yara.
Ya ƙara sagun masallacin, ya yi masa sallama yaron tare da cewa, "Sallah za ka yi?" Marwan ya ce, "Eh." "Wane ne ya kira sallah yanzu?" Yaron ya ce, "Ni ne." Marwan ya ce, "Masha Allah, amma kana da murya mai daɗi, menene sunanka?" Ya ce, "Sunana Abdallah." Marwan ya ce, "Suna mai daɗi, gaskiya ina son mu ƙulla abota da kai." Abdallah ya ce, "To shikenan, ya sunanka?" Ya ce, "Marwan." Abdallah ya ce, "Kai ma sunanka da daɗi, ga buta kai alwala. A nan Gire kake?" Ya ce, "A'a, ina Jimeta ne." Abdallah ya ce, "Ayya, ni kam dai a nan Gire nake, ka gama gidanmu can ba nisa." Marwan ya ce, "To ashe ma zan dinga zuwa kana koya min ƙira'a ko?" Dariya Abdallah ya ce, "Sai dai ka je gun antin yara ta koya maka, ita ce malamata." Ya ce, "Waye kuma antin yara?" Abdallah ya ce, "Ita ce malamata kuma, ko kuma ma in ce maka malamar yaran unguwar nan har ma da na nesa." Marwan ya ce, "To bari dai mu yi sallah ko sai mu yi hira." Ya ce, "To." Sai ga yara sun fito daga gidansu Maryam ɗin sun wuce gida, maza kuma sun tafi masallaci. Kowanne sallama yi wa 'yan masallacin sannan suka hau yin alwala. Marwan yana ta ganin abun ya burge shi, yara gabaki an kira sallah kuma yaro ƙarami ne ya kira sallah kuma kowa ya zo zai yi niyyar sallah, sai harama suke. Bayan an idar ne Marwan ya ce da Abdallah, "Mu je can mu yi hira sai in tafi ko?" Bayan sun ƙarasa ne ya ce, "Ina jin ka." Ka gani? Ka gani namiji ne kuma ma babba. Kana ga antin yara za ta koya min karatu? Ya ce, "A'a kam, ka yi girma, sai dai in za ka dinga ma zuwa masallacin nan daga magariba zuwa isha kullum ana karatu da kuma littattafai masu yawa." Daɗin hiran nasu sosai Marwan ɗin yake je ce, "To yaran can da suka fita daga gidan can fa, ko dai koyarwa ake a can ɗin ma?" Ya ce, "Eh, antin yara ce mai koyarwa bayan ma azahar zuwa la'asar." "Biyan ta ake yi?" Abdullahi ya ce, "A'a, fi sabilillahi dai antin yara ke koyawa yara karatu, kuma ma ya santa babba da yaro babu ma wanda bai santa ba, zai iya gaya maka ma halinta dan ma ta cika 10 cif cif." Dariya sosai Marwan ɗin ya ce, "Matar aure ce?" Abdullahi ya ce, "A'a, budurwa ce. Kuma ma ka san me?" Marwan ya ce, "A'a." Abdullahi ya ce, "Antin yara mace ce mai tarin ilimin addini da na boko, ga ta da son mutane, san ma ba ta da kyamar ɗan adam a duk yadda ta gan shi, kuma ma tana son ma taimakon ɗan adam, ga ta kyakkyawa sosai amma kuma ‘yar ƙarama ce." Dariya sosai Marwan ya ce, "Kai Abdallah, duk ita kaɗai, ko dai ka ƙara da naka ne?" Ya ce, "Wallahi da gaske, ko in kira maka ita ku gaisa ne?" Maryam ce, "A'a, ka ce mata me?" Abdallah ya ce, "In ce mata ta zo, abokina yana so su gaisa mana, ta zo." Marwan ya saka dariya ya ce, "Za ta fito?" Ya ce, "Eh, za ta fito." "To bari in je." Maryam tana sanye da doguwar riga ja, ta naɗa gele a kanta tana ƙoƙarin fitowa. Sai Abdallah ya sallama, ta amsa tare da cewa, "Abdallah, Rashida fa ta shirya kuwa?" Abdallah ya ce, "Wallahi ban sani ba, za ku fita ne?" Ta ce, "Eh, za mu je Jimeta duba Zahida ba lafiya." Ya ce, "To mu je, dama gunki na zo, za ku gaisa da abokina." Mamaki ya kama Maryam, ta ce, "Abokinka kuma?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To mu je." Sai suka fita tare. Marwan ya zuba wa budurwan kallo har ma suka ƙaraso, ta yi mishi sallama ya amsa sannan suka gaisa. Ta ce, "To Abdallah, mun gaisa ko, ni zan wuce." Abdallah ya ce, "To ai shi ma Jimeta zai je, abokina, ka sauke ta dan Allah ka ji." Marwan ya ce, "To babu komai abokina. Antin yara, mu je, abokin antin yara ya ce a sauke ki ko?" Ba ta yi mamakin jin sunanta a bakin Marwan ba, sai ta ce, "A wallahi da wata ƙawata ma za mu tafi yanzun nan, gidansu ma zan bi kafin nan mu wuce." Abdallah ya ce, "Abokina, yayata ce, bari ma na je na kira ta." Yana juyawa sai ga Rashidan ma tahowa. Ya ce, "Ka ma ganta, ga ta nan." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Daga yin aboki sai kuma a ɗaura mishi nauyi." Abdallah ya ce, "To ai yanzu an zama ɗaya ko?" Marwan ya ce, "Sosai kuwa, kuma ma ai zan samu lada ko?" Abdallah ya ce, "Ƙwarai kuwa." Lokacin Rashida mata isu suka yi sallama, sannan Abdallah ya mishi sallama har ma ya juya sai kuma ya ce, "Abokina, ba ni namban wayanka." Marwan yana faɗa mishi, shi kuma yana sawa a wayansa, sannan ya ce, "Na gode, sai na kira ka." Marwan ya ce, "To na gode, sai na sake zuwa." Rashida ta kafta wa Maryam ɗin ido akan ta zauna a gaba. Ba dan taso ba haka ta zauna, ita kuma Rashida tana baya suka tafi. Ko da suka fara tafiya babu wanda ya yi magana a cikinsu sai Marwan ya ce, "Antin yara, ina za ku je ne a cikin Jimeta?" Ta ce, "Gurin NTA." Ya ce, "Okay. Gaskiya Abdallah yaro ne mai hankali, yaron ya shiga raina sosai wallahi." Maryam ta ce, "Mun gode." Ya ce, "Yawa, in zo za ki dinga koya min karatu kamar yadda kike koya musu?" Ta yi murmushi ta ce, "To babu damuwa, sai ka zo ɗin." Marwan ya ɗauki wayan shi ya ce, "Hello Majid, ya ne?" Majid ya ce, "Ka dawo ne?"
Ya ce, "A na kusa da isowa dai." Ya ce, "Okay, idan ka shigo ka min waya." Marwan ya ce, "Okay." Sannan ya katse wayan. Babu wanda ya ƙara cewa komai har ma suka isa har gidan, sannan suka fito tare da cewa, "Mun gode fa." Ya ce, "Babu komai wallahi, ko zan ma dawo in maida ku ne?" Maryam ta ce, "A'a, za a maida mu da mun gode sosai kaji." Ya ce, "To shikenan, ni ma na gode." Har sai da ma suka shige gida sannan ya bar gurin yana ta yaba kyau da natsuwa na Maryam da kuma halayyarta da Abdallan ya gaya mishi. Hira sosai suka yi da Zahira, suna ta nishaɗi gwanin sha'awa. Zahira ta ce, "Samira ta ce min wai sun je Mubi ko?" Maryam ta ce, "Eh wallahi, sai ma gobe za su dan Allah ya kai mu." Zahira ta ce, "To ku tashi mu je Yakubu Shopping Plaza. Zan siya always da kuma kayan ado sun ƙare." Rashida ta ce, "Ashe dai kin warke, to mu je kar mu yi dare." Shopping suka yi dukkaninsu dan daidai, sai Maryam ne ta yi wa yaranta tsaraba. Har ma sun fito sai Maryam ɗin ta ga key na wata ya faɗi daga cikin bag nata ba tare da ta sani ba. Da sauri sauri ta ɗauka ta bi ta har gun mota ta ƙirar Hennessy, ta ce, "'Yar uwa, kin yadda key ɗinki." Yarinyar ta juya suka haɗa ido, ta karɓa tare da cewa, "Ayya, na gode sosai, kuma ma kin ga key mota ta ce, wallahi ban ma san ya faɗi ba, na gode sosai." Maryam ta ce, "Kar ki min godiya ‘'yar uwana, ina so da Allah ke ma ki taimaka mutane uku a rayuwarki, sannan su ma ki ce su taimaka wasu guda uku." Murmushi ta yi ta ce, "To shikenan, ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Maryam." Ta ce, "Iye, ni kuma sunana Lubuna." Ta ce, "Okay, sannu Lubuna, sai an jima." Lubuna ta ce, "Dan Allah ba ni namban ki mana." Nan ta ba Maryam ɗin wayar ta sa mata namba sannan ta yi flashing. Maryam ta ce, "Zan yi saving Lubuna ko?" Lubuna ta ce, "Eh, na gode," sannan ta wuce gun su Zahida, su kuma suka tafi. A wannan sai mu ce kaka ƙara kaka yau ga Lubuna. A ke da kike neman ta kuma ga ta zo har kusa da ke. To yanzu ba mu san me zai faru ba. Ga masu saurare, a nan gurin zamu dakata sai ma da littafi na biyu wanda labarin insha Allah kamar da na faɗa muku ba wani mai tsayi sosai bane labarin. Ba fa na ce bai da tsayi ba, ba mai tsayi sosai ba. Ba na ce bai da tsayi ba. Labarin ba zai wuce irin guda 30 ɗin nan ba. Kun ga ba mai tsayi ba ne ko?